ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Litinin 10 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. A yau insha Allah za mu darasi na 10. In ba a manta ba, karatunmu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 123 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 124, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimat. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين.
Allah ya ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu, tuna yayin ko ambata wa mutanenka lokacin da rabbuhu, ay rabbu Ibrahim, ubangijin Annabi Ibrahim, ibtalahu ya jarrabe shi, ma'ana ya jarrabi Ibrahim kenan. To wannan ya nuna Allah Maɗaukakin sarki yakan jarabci bayansa. Lafazin al-ibtila a larabci daidai yake da lafazin al-iktibar, kuma daidai yake da lafazin al-imtihan, shine abin da ake fassarawa da Hausa a ce jarrabawa. Kalmar ibtila asalinta daga albala'u ne. Bala shine duk wani abu da Allah ya jarabce ka da shi, sawa'an mai kyau ko mara kyau. Akwai bala'i mai kyau, akwai bala'i mara kyau. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Da haka akwai bala'i mai kyau, shine duk abin da za a yi wa ɗan adam wanda yake so. Kana son lafiya, Allah ya baka, bala'i ne mai kyau. Kana son wadata, Allah ya baka, bala'i ne mai kyau. Kana son mulki, Allah ya baka, bala'i ne mai kyau. Ma'ana dangane da kai tunda kana so ya zama mai kyau. An gane ko? To shi kuma bala'i mara kyau shine duk abin da baka so. Dan adam ba zai so rashin lafiya ba, da haka rashin lafiya bala'i ne mara kyau. Ma'ana jarrabawa ce amma wacce rai baya so, ba ta yi wa ɗan adam daɗi. Ɗan adam ba zai so talauci ba, ɗan adam ba zai so ƙarewar ni'ima ba. To waɗannan duk bala'ai ne su kuma marasa kyau. To Allah yakan jarabci annabawa da dukkanin waɗannan nau'ukan guda biyu na bala'i, ko dai ya musu kyakkyawar jarrabawa irin wacce ɗan adam ke so, ko kuma ya musu mummunar jarrabawa irin wadda ɗan adam baya so. To amma ko da a ce Allah ya yi wa bawa mummunar jarrabawa, a wajen bawan ne take mummuna, shi a wajen Allah mai kyau ce, domin yana da wata hikima. Idan Allah ya ɗora maka rashin lafiya, ba ka son rashin lafiya, to amma shi yana da hikima a cikin rashin lafiyar da ya ɗora maka, ko dai dan ya kankare maka wasu zunubai, ko kuma dan ya ƙara maka lada. To kaga kai ne a tunaninka na ɗan adam da gajeren hangen nesan ka kake ganin kamar abun bayi da kyau. To amma shi Allah subhanahu wataala komai nasa mai kyau ne, bisa ga ka'idar alkhairu kulluhu bi yadayk wash-sharru laysa ilayk. Shi Allah Maɗaukakin sarki baya sharri, kullun ayyukansa kyawawa ne. To da haka Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci Annabi Ibrahim. Malamai suka ce jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki yawa Annabi Ibrahim alama ce daga cikin alamomin soyayya da ƙauna. Akwai bambanci tsakanin soyayyar Allah da soyayyar mutane. Shi ɗan adam idan yana soyayya ga abin da yake so, baya son wani abin ƙi ya same shi. Idan kana son mutum, baka son wani abu ya same shi mara kyau.
In kana son mace, baka son wani abu ya same ta mara kyau. To amma shi Allah ba haka soyayyarsa take ba. Shi Allah idan yana son bawa to sai ta ɗora masa jarrabawa, sai ta ɗora masa bala'ai iri daban-daban. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah idza ahabba qauman ibtalahu. Allah in yana son mutane to jarraba su yake yawan yi. Shi yasa magabata na ƙwarai idan mutum ya wata ɗaya biyu bai gamu da wata matsala ba sai ya fara shakka akan imaninsa. Anya ba istidraji Allah yake masa ba, anya ba talala mai kamar sake Allah yake masa ba. To amma shi Allah in yana son ka kullun zai ta jarraba ka. Annabawa su Allah ya fi so, shi yasa su suka fi kowa shan jarrabawar Allah. Manzo Allah ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya. Annabawa su suka fi kowa shan jarrabawa. Jarrabawar da ake wa annabi inda za a yi wata al'umma gaba ɗaya sai ta narke, sai ta kasa ɗauka. To amma Allah bisa ga hikimarsa ya san imanin annabawa yana da ƙarfi, to shi yasa sai yake ɗora musu manyan jarrabawoyi saboda ya san za su jure, za su iya shanyewa. To Annabi Ibrahim yana daga cikin manya-manyan annabawa, yana cikin ulul azmi minar rusul, bal shine na biyu, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine na ɗaya, Ibrahim shine na biyu, Musa shine na uku, Isa shine na huɗu, Nuhu shine na biyar. Wannan shine yadda tsarin su yake, yadda jerin gwanan su yake. To Allah madaukakin sarki ce mun jarabci Annabi Ibrahim, ka gaya wa mutanenka labarin ita wannan jarabawar. Bi kalimatin, jarabawar mun masa ita ne da waɗansu kalmomi, fa'atammahunna, kuma ya cika su daidai da daidai, daidai da faɗin Allah wa Ibrahim allazi waffa, da Ibrahim ɗin da ya cika, ma'ana jarabawar da aka yi masa ya ci ta 100%, ba wai 99 cikin 100 ba, a'a 100% Allah ya bashi makinsa cikakke. Ibn Kasir ya ce ya ƙulu ta'ala, Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗa ne munabbihan ala sharafi Ibrahima khalilihi alaihi salam, dan ya faɗakar da mu mu gane girma da darajar Annabi Ibrahim badaɗayinsa, amincin Allah ya tabbata gare shi. Wa anna Allah ta'ala ja'alahu imaman linnas, kuma Allah ya sanya Annabi Ibrahim ya zama shugaban mutane, yuqtada bihi, wanda ake koyi da shi fit tauhidi, game da sha'anin tauhidi. Hina qama bima kallafahu Allah ta'ala, a lokacin da Allah madaukakin sarki ya dora masa wasu nauye-nauye shi kuma ya tsayi da su. Min al-awamiri, na daga umarni, wan nawahi, da hane-hane. To shine Allah yake ba mu labari, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahu. To bayan Annabi Ibrahim ya cika waɗannan kalmomi, ya ci wannan jarabawa 100%, ƙala sai Allah ya ce da shi inni ja'iluka lin-nasi imama, zan sa ka ka zama shugaban mutane, jagoransu wanda za su rinka yin koyi da kai. Ƙala sai shi kuma Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, Allah daga cikin zuri'ata ma ka sa shugabanni wanda za a ke yin koyi da su. An gane ko? To na farko waɗannan kalmomi da Allah ya ce ya jarabci Annabi Ibrahim da su, waɗanne kalmomi ne? Malaman tafsiri suna da cece kuce dangane da su. Shine Ibn Kasir yake cewa ai bi shara'i'i wa awamiri wa nawahi, an umarci Annabi Ibrahim da wasu kalmomi su ne bi shara'i'a na shari'o'i baki ɗaya. Duk wani na yi bari na bari na shari'a shi Allah ya fara ɗorawa. Yi kaza yayi, bar kaza ya bari, yi kaza yayi, bar kaza ya bari, sai da ya cinye duka. Ba abin da Allah ya ce masa yi bai ba, ba abin da Allah ya ce masa bari bai bari ba. To wannan su ne kalmomin a fassara wasu malamai. Ibn Kasir ya ce fa innal kalimat, domin lafazin kalimat tutlaqu, ana faɗarsa, wa yuradu bihi al kalimatul qadariyya, ana nufin umarni da hani na duniya ba wai na shari'a ba. Ka kaulihi ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa game da sha'anin na Maryamu, wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Kalimat ana nufin kalimat qadariyya, duk wani abu da Allah ya tsara na rayuwa zai gudana, Annabi Ibrahim bai saba ba. Ma'ana Annabi Ibrahim cikakken mai bin doka da oda ne, baya karya doka. To sannan Ibn Kasir ya ce wa tutlaqu, har yanzu ana faɗar kalimat wa yuradu biha shar'iyya, ana nufin kalmomi na shari'a, ma'ana umarni na Allah da hane-hanensa, ba wai umarni na ‘yan adam ijunansu ba. Ma'ana Ibrahim yana kiyaye dokoki na Allah kuma yana kiyaye dokoki na zamantakewa, yana kiyaye dokoki na ƙasa. Domin lafazin kalimat duk kowanne ana iya faɗa ana nufin wancan ɗin.
To shine Ibn Kasir zai kawo misalin da yake nuna ana faɗar kalma ana nufin kalma ta shari'a, ma'ana kalma ta dokar Allah wacce ta zo a littafin Allah. Ubangiji ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmomin Ubangijinka sun cika, gaskiya ta fuskar labari, adalci kuma ta fuskar hukunce-hukunce. To da haka Annabi Ibrahim ya cika dukkanin waɗannan kalmomin. Akwai saɓani har ila yau tsakanin malamai dangane dai da waɗannan kalmomin. Wasu sun faɗi wasu maganganun ba waɗannan ba. Shine Ibn Kasir ya sake cewa wa qad ikhtulifa fi ta'yin al-kalimat allati iktabara Allah biha Ibrahima al-Khalil alayhi salam. Malamai dai suna da saɓani game da waɗannan kalmomin bayan abin da muka faɗa. Yace faruya an ibn Abbas fi zalika riwayatun. Abdullahi dan Abbas kadai an samu ruwayoyi mabambanta daga gare shi dangane da fassarar kalimat da Allah yake nufi. Da haka Abdurrazzaq sahibu Ma'mar a cikin Musannaf ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce ibtalahu bil manasik. Allah ya jarabci Annabi Ibrahim ta hanyar dora masa ibada ta aikin hajji. Mana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam duk ɗawainiyar alhazai da ɗawainiyar aikin haji Allah ya ɗora masa, kama daga sa harami, daga miƙati, kama daga zuwa a yi ɗawafi, kama daga sa'ayi, kama daga kwanan Mina, tsayuwar Arfa, kwanan Muzdalifa, jifan jamarat da sauransu. Kuma ya yi su 100% cif cif da cif cif, bai kuskura komai ba. A wata ruwayar dai har ila yau da Abdulrazzaq ya sake rawaitowa daga Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce ibtalahu bid dahara. A'a, abinda ake nufi Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da shi shine tsarki, tsarkake jiki da tsaftar jiki da kuma tsarki na ibada a yayin yin ibada. Sai ce khamsun fil ra'si, abubuwa guda biyar na tsarkin duk aka suke. Wa khamsun fil jasadi, abubuwa biyar kuma na tsarkin a jiki suke, in an hada 10 kenan. Sai ce fil ra'si, na kaɗin qassu sharibi, datse gashin baki. Annabi Ibrahim shi aka fara shar'antawa wannan, daga gare shi mutane suka kwaikwaya in dai a shari'ance ne. Wal madmadatu, da kuskuren baki a wajen alwala, wal istinshaqu, da shaƙa ruwa, wasiwaku, da yin aswaki, wa farqur ra'si, da kuma aske gashin kai. To waɗannan su ne biyar wanda suke aka. Wa fil jasadi, na jiki kuwa taqlimul azfari, yanke faratu ko akaifa ko kumba, wa halqil anati, da kuma yanke gashin gaba a hamata ko yanke gashin gaba, wal khitani, da yin kaciya, wa natkul ibdi, da tsige gashin hamata, wa gafalu asaril ga'iti wal bawli bil ma, da kuma tsarkin ba haya ko bawali da ruwa. Qala ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ce wa ruya an Sa'id ibn al-Musayyib, an rawaito daga Sa'id dan Musayyib, wa Mujahid, da Mujahid, wa Sha'bi, da Sha'bi, wa Nakhai, da Ibrahim an-Nakhai, wa Abi Salih, da Abi Salih, wa Abil Jild nahu zalika. Duk waɗannan magabata sun faɗi irin wannan fassara. Mana waɗannan kalmomin su ne Allah maɗaukin sarki ya umarci Annabi Ibrahim da ya je ya yi, ya aiwatar da su a aiwace. To da haka sai Allah ya yaba masa ya ce lalle ya cika. Ibn Kasir ya ce wa qaribun min hadha ma sabata fi Sahih Muslim. Abin da yake kusa da wannan ta fuskar ma'ana shine abin da ya zo cikin Sahih Muslim an Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda. Qalat Aisha tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asharun min alfitra, abu guda 10 suna daga asalin addini. Sai ya ce qassu sharibi, datse gashin baki, wa ifaqul lihiya, da cika gemu, wasiwaku, da aswaki, wastin shaqul ma'i, da shaƙarwa a yayin alwala, wa qassul azfari, da kuma yanke faratu, wa ghaslul baramiji, da kuma wanke kwiɓi, wa naftul ibdi, da kuma tsige gashin hamata, wa halqil ana, da aske gashin gaba, wa intiqasul ma, to sannan kuma da kama ruwa. Aisha ta ce wa nasitu la'ashira, na mance cikon ta goman, illa an takuna al-madmada, amma ina tsammanin kuskuren baki ce. Qala Waki'u, Waki'u ya ce intiqasul ma'i ya'ni al-istinja, abinda ake nufi da intiqasul ma shine istinja, tsarki na ruwa. To dai malamai suka ce duk waɗannan abin da magabata suka fassara da shi akan shine abin da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da shi, duk za su iya shiga gabaki ɗayansu.
Domin kowanne lafazin kalima yana gaskatuwa a kansa. To shi kuma Allah ya ce wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. To sannan wannan yake nuna ashe zaɓin Allah yakan yi shi ne bisa ga cancanta. Kun ga Annabi Ibrahim da Allah ya zaɓe shi ba wai zaɓen tumun dare ba ne, ya ce sai da ya ɗora masa wasu ayyuka sannan ya cika, sannan ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama. Shi yasa Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi yafi kowa sanin inda ya dace da ya aje manzancinsa. In dai kaji an ce wani annabin Allah ne, to lallai akwai wani jarrabawa da Allah ya masa, ba dole kowa ya sani ba, amma dai tabbas an yi bisa ga cancanta Allah Maɗaukakin sarki ya masa zaɓi sannan ya naɗa shi wannan muƙami. To sannan kuma a cikin ayar akwai abin da ke nuna mana kishi na Annabi Ibrahim da kuma kasantuwarsa uba na gari. Domin duk uba na gari ba kansa kaɗai yake kallo ba, yana kallon wa ‘ya'yansa da zuri'arsa da za su biyo bayansa. Ba wai kai dan ka tsallake ba, a'a, ‘ya'yanka ya za su kasance. Bal iyaye na gari wani lokaci su sukan haƙura da su ji daɗin rayuwa sai su bar wa ‘ya'yansu su saji, su su sha wahalar su gyara wa yaran hanyar su su zo su ji daɗin. To amma za ka samu wasu daga cikin iyaye wannan ba damuwarsu ba ce ba, su in jifa ya wuce kansu ya faɗa kan kowa. To kaga wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Duk mutumin da ya zama irin haka to bai zama uba na Garba. Ka rinka tunanin ya goban ƴaƴanka. Annabi Ibrahim da Allah ya ce zan sa ka shugaba, sai ya ce Allah da ƴaƴana. Ma'ana shi ta ƴaƴansa yake. Shi tunda ya san Allah zai bashi, tunda da Allah ya ce zan bashi, zan baka, ya san ba za ta tashi ba, maganar Allah ba ta canjawa. To yanzu abin da yake roƙo shine ƴaƴana ya Allah, su kuma ya za su kasance, su ma a ba su su. To wannan yana daga cikin nagartar uba na gari, kuma Allah ya amsa masa wannan. Shi yasa Allah ya ce da shi da Nuhu duk mun sanya annabta a cikin ƴaƴansu. An gane ko? Allah ya ce waja'alna fi dhurriyyatihin nubuwata wal kitab. Shi Annabi Ibrahim mun sanya annabta a cikin ƴaƴansa, mun yi baiwar littafi a cikin ƴaƴansa. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Kuma wannan addu'ar Annabi Ibrahim ita ta jawo wannan. To haka nan bayan na kware zaka ji cikin addu'o'insu suna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Kala sai Allah ya ce da Annabi Ibrahim bayan yayi wannan roƙo cewa a sa ƴaƴansa cikin shugabanni, sai Allah ya ce la yanalu ahadi zalimin, alƙawari na ba zai shafi azzalimai ba. Ma'ana su ake nufi da azzalimai? Kafirai, mushrikai. Domin mafi girman zalunci shine shirka. Inna shirka la zulmun azim. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun wal kafiruna humuz zalimun. To sai Allah ya ce a a alƙawari na kam banda azzalimai. To sai malamai suka ce wannan ya nuna Allah subhanahu wata'ala yakan karɓi addu'a daga cikin addu'o'in annabawa, wasu kuma yana kin karɓa, saboda ka'idar inna rabbaka fa'alul lima yurid. Gashi Annabi Ibrahim khalilur rahmani ne, badadayin Allah, amma ya addu'a Allah ya ce a banda wannan. Kuma dalilin da yake daɗa nuna haka, Annabi Nuhu ya roki Allah, bayan Allah ya ki karɓar addu'ar kuma sai da ya masa faɗa. Wa nada Nuhu rabbahu qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Bayan an gama ruwan tufana, cikin waɗanda suka halaka har da ɗan Annabi Nuhu, sai Annabi Nuhu yake wa Allah magiya, ya ce ya Allah, ɗana fa yana cikin iyalaina, kuma ka ce za ka tseratar da ni da iyalaina, amma na san kai ne mafi hukuncin masu hukunci, kai ne mafi hikima. Sai Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika. Nuhu, wannan ɗan baya cikin iyalanka da muke nufi, iyalanka muna nufin wanda suka yi imani banda kafirai. Innahu amalun ghairu salih, dan shi ba nagari ba ne, ni kuma bana taimakon ɓata gari. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Allah ya ce kar ka sake roƙona abin da baka sani ba. Inni a'izuka, ina jan kunnanka, an takuna minal jahili, kar ka zama cikin jahilai. To ashe kaga wannan yake daɗa tabbatar maka da Allah shine Allah, duk wanda ba shi ba bawansa ne. Amma da yawan mutane yanzu idan suna yaban shehunne ko suna yaban wasu annabawa, sai kaga suna nuna kamar annabawan sa'annin Allah ne. Kaji ana wane sai abin da yake so Allah yake yi. To haka ne waye Ubangiji kenan?
In ka ce wane sai abin da yake so Allah yake yi, to shine ubangijin ko Allah? Ka karya ka'idar inna rabbaka fa'alul lima yurid. Allah yana abin da ya ga dama. To ashe abin da ya ga dama ba abin da wane yake so ba kenan, abin da shi yake so. Kuma wai har mutum ya rinka jin wannan wata soyayya ce ko girmama annabi. Wallahi ba girmama annabi ba ne, shirka kake yi. Da annabawa suna nan su za su fara yaƙaka akan wannan abu. Kana daidaita su da Allah. Allah ya fi ƙarfin haka. Kaga a filin tashin alkiyama manzo Allah yake gaya mana duk annabawa za a je wajen su a ce su je gaban Allah su ce ba za mu iya ba, saboda yau Allah ya yi fushin da ba wanda ya isa ya tunkare shi, fushin da daga yau ba zai sake irinsa ba. Annabi Ibrahim za a je wajen sa ya ce ba zan iya ba, Nuhu ya je wajen sa ya ce ba zan iya ba, Musa ya ce ba zan iya ba, Isa ya ce ba zan iya ba. Sai an je wajen manzo Allah ya ce to ni kadai daman Allah ya ce zan iya, ni kadai yadda zai saurara a yau. To amma yau an wuce ma maganar mutane su rinka cewa annabi kaza, shehunnai ma fa haka ake cewa. A ƙasan nan yau akwai masu waƙa suna shehuwa ne mulkin da ka ba Allah ya kasa, afuwa afuwa ya Shehu. Kuma ana jin musulmai ne su. Yanzu in ka fito kai magana akan su wani sai ce kana raba kan musulmai. Wannan musulmi ne kai a musuluncin ka? Wallahi wannan ba musulmi ba ne, kafiri ne lamba ɗaya. Sai muka mai da musulunci ya zama kabilanci. In ɗan kabilan mu dukka tobarar da zai yi yana nan musulmi, amma wanda ba ɗan kabilar ka ba sunansa ma kabila. In ka ce kabila kana nufin wai kafiri. Wannan kuskure ne. Musulunci ba kabilanci ba ne, addini ne, aƙida ce. Kowaye yake yi shine musulmi, kowaye baya yi ba musulmi ba ne ba. In dai ƴaƴan annabawa za su yi shirka Allah ya fitar da su, to kana tsammanin akwai wani wanda zai ce gidansu ne? Gidanku kawai in ka yadda da ka'idojin gidan kuma ka bi su. So da ka lalle mu shiga taitayin mu, kada mu rinka raina Allah, kada mu ɗauka Allah sa'an wani ne. Allah ba sa'an kowa ba ne ba. Allah Ubangiji ne na kowa, duk wanda ba shi ba bawansa ne, kuma yana da ikon yayi abin da ya ga dama da bayansa. Shi yasa da kiristoci suka matsa akan maganar Annabi Isa, Isa kaza, Isa kaza, Ubangiji ya ce qul fa may yamliku minallahi shay'an in arada ay yuhlikal masiha ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Kace waye isa ya tanka wa Allah idan ya halakar da Isa ya halakar da uwarsa? Ba kayansa ba ne? In ya ga dama sai ya halakar da kowa a duniya, kayansa ne, kuma ya taɓa yi. Domin an yi ruwan tufa na kowa Allah ya shafar da duniya da shi, sai wanda ya ga dama ya tsince. To da ka dai Annabi Ibrahim ya yi addu'a, Allah ya ce a'a, banda kaza, banda kaza, banda kaza. To kaga wannan yana nuna maka lalle Allah Maɗaukakin sarki yana abin da ya ga dama. Ba kowace addu'a in ka roƙa in ya ga dama zai karɓa ba. In ya ga dama ya karɓi wacce ya ga dama, in ya ga dama ya ƙi karɓa wacce ya ga dama, subhanahu wata'ala. Idan ya karɓa rahamarsa ce, in ya ƙi karɓa saboda bata cika ƙa'ida ba, adalcinsa ne subhanahu wata'ala. To sannan malamai suka ce cewar la yanalu ahadi zalimin, me ake nufi tukuna ma da shugabancin da Annabi Ibrahim ya roƙa wa ‘ya'yansa? Shine shugabanci na addini, ba shugabanci na duniya ba. Shugabanci na addini, ka zama annabi, ka zama waliyin Allah, to wannan sai ka zama musulmi. Amma ka zama shugaban ƙasa a kowace ƙasa a duniya, kafiri ma zai iya zama. Ko maka Allah zai iya ɗora kafiri a kanta, domin mulki kayansa ne, kuma ya ce ina ba wanda na ga dama. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Amma ana nufin mulkin duniya. Amma mulki na addini to sai wanda ya cika sharuɗa ya zama bawan Allah na ƙwarai. Ko ɗan annabi ne kai, in baka zama bawan Allah na ƙwarai ba, Allah ba zai baka mulkin addini ba. Shine annabta ko kuma wani abu na matsayi cikin addinin musulunci. Ka zama salihin bawa, ka zama waliyi, to wannan sai ka cika sharuɗa na zama mumini, na zama mutumin kirki. To sannan malamai suka ce har ila yau wannan ya nuna a cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim za a samu ɓata gari, domin shi ‘ya'yansa kawai ya roƙa wa duka, ya ce wa min zurriyati, duk ‘ya'yana ya Allah. Sai ce a'a, la yanalu ahadi zalimin, alƙawari na ba zai kai ga azzalimai ba. To shine malamai suka ce wannan ya nuna lalle Allah ya ne wa Annabi Ibrahim ne ishara cewa a ‘ya'yanka za a samu ɓata gari. To kuma haka aya ta tabbatar a cikin suratu Safat, da shi da Annabi Nuhu da Allah yake magana akan su sai ya ce wa min zurriyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. A cikin ‘ya'yansu, ana nufin ‘ya'yan Ibrahim da ‘ya'yan Nuhu, muhsinun an samu nagari, wa zalimun li nafsihi mubin kuma an samu ɓata gari. Domin idan ka zo tarihin ‘ya'yan Annabi Nuhu, bayan Annabi Nuhu duk waɗanda aka yi a duniya ‘ya'yansa ne. Shi yasa ake kiransa da Abul Bariyati Thani, uban mutane na biyu. Daga kan Annabi Adamu zuwa zamanin Nuhu, duk wannan generation ɗin da aka yi ruwan tufa na sun ƙare.
Da aka gama ruwan tufanar, Nuhu ya sauka a jirgi da wanda suke tare da shi, to sabon generation aka yi, sabuwar halitta aka yi, sababbin haihuwa aka yi. To daga kan wannan lokaci duk wanda ya zo baya ɗan Nuhu ne. To kaga kuma a cikin nan aka yi Fir'auna, shi ma yana daga cikin 'ya'yan Nuhu. A ciki aka yi Ƙaruna, shi ma yana daga cikin 'ya'yan Nuhu. A ciki aka yi shi kansa ɗan Nuhu ɗin Kan'ana. To kaga a cikin 'ya'yansa kenan akwai muhsinin wa zalimun li nafsihi mubin. To haka nan duk waɗanda suka biyo baya 'ya'yansa ne har zuwa zamanin Ibrahim. To sannan shi kuma a tsatson Ibrahim a ciki aka samu Yahudawa, aka samu dukkan dangin ƙabilun Yahudawa. A wani ƙaulin a ciki aka yi, a wannan ne aka yi Fir'auna, kai aka yi Hamana, aka yi Ƙaruna. A can kuma a nan ne aka yi Samudawa, aka yi Adawa, aka yi ƙaumu Tubba'i, waɗanda dukkaninsu suna daga cikin kafiran da Allah subhanahu wataala ya ambace su a cikin Alƙur'ani kuma ya aibanta musu. Da haka dai Ubangiji ce la yanalu ahdi zalimin, lalle azzalimai ba za su samu alƙawari na ba na sanya su zama shugabanni na addini. Ibn Kasir ya ce lamma ja'ala Allahu Ibrahima imaman, bayan Allah ya maida Annabi Ibrahim a matsayin shugaba, ya amsa masa bayan ya cika sharuɗa, sa'ala Allah, sai shi kuma Ibrahim din ya roƙi Allah an takuna al-a'immatu min ba'dihi min zurriyyatihi, shugabannin da za su biyo bayansa su zamo duka 'yan gidansa, ‘ya'yansa daga tsatsansa. Ibn Kasir ya ce fa ujiba ila zalika, sai Allah ya amsa masa. Amma wa ukhbira, aka labarta masa annahu sayakunu min dhurriyyatihi zalimuna, a cikin ƴaƴansa za a samu azzalimai, ma'ana fandararrun da su Allah ba zai ba su shugabanci ba saboda ba su cika sharadi na imani ba. Wa annahu la yanalu ahadullahi, la yanaluhum ahadullahi, kuma su irin waɗannan alƙawarin Allah na shugabanci ba zai kai gare su ba. Wala yakununa a'immatan, ba za su taɓa zamowa shugabannin addini ba. Fala yuqtada bihim, ballantana ake koyi da su. والدليل على أنه أجيب إلى طلبته قوله في سورة الأنكبوت وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب. دليل da ke nuna Allah ya amsa masa addu'ar wani kaso nata, faɗin Allah a cikin ayat suratul Ankabut, waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitaba, mun sanya annabta da littafi a cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim. Ibn Kasir ya ce fa kullu nabiyyin arsalahu Allah, duk wani annabi da Allah ya aiko bayan shuɗewar Ibrahim, to yana daga cikin ƴaƴan Ibrahim, zuri'arsa ce. Shi yasa idan muka karanta cikin tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. An gane ko wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl, sai ce wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun, har izuwa ƙarshe. Har Annabi Isa da aka ambata a ciki duk suna cikin zurriyatihi, zuri'ar Ibrahim. To sai dai malamai suka ce shi Isa tun da bai da uba ya dangantu da Ibrahim ne ta hanyar uwarsa. Shi yasa Imamu Malik dan Anas ya fitar da wani fiqhu mai kyau, ya ce da mutum zai mutu sai ya rubuta wasiya, ya ce abu kaza a ba zuri'ata daga cikin dukiyarsa, ya ce to har ƴaƴan ƴaƴansa mata za a ba su, su ma zuri'arsa ne, domin shi ɗan ƴakka mace zuri'arka ne. Dan Annabi Isa zuri'ar Ibrahim ne, amma ta wajen wa? Ta wajen uwarsa. Amma da zaka ce a ba ƴaƴana, to ba a cewa ɗaɗa sai ɗan ɗa namiji. Jikanka ɗan ɗanka namiji shine ɗanka, amma jikanka ɗan ƴakka mace ba ɗanka ba ne. Shine suke cewa banuna banu abana'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'idi. Banuna ƴaƴanmu su ne banu abna'ina, ƴaƴan ƴaƴanmu maza. Wa banatuna su ko ƴaƴanmu mata, banuhunna ƴaƴa iyayen ƴaƴansu abna'ur rijalil aba'idi, ƴaƴan wasu mazan ne can nesa. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce mun sanya annabta a cikin zuri'arsa, ma'ana mun yi baiwar annabta kuma mun amsa masa addu'arsa. Wa kullu kitabin anzalahu ba'da Ibrahim fa fi dhurriyyatihi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Duk wani littafi da Allah subhanahu wataala ya saukar bayan Annabi Ibrahim, to zaka samu ƴaƴansa aka bawa. Ƴaƴansa ta hanyar ɗansa Ishaqa, su ne su Annabi Musa, su Annabi Sulaimanu, su Annabi Dawud, duk ta hanyar ɗansa Ishaqa. Amma ɗansa Ismail wanda shine babban ɗa, shi annabi ɗaya aka aiko a cikin zuri'arsa, kuma wannan annabin shine tankar da dubu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir ya ce wa amma qawluhu ta'ala la yanalu ahdi adh-dhalimin fayukhbiruhu annahu ka'inun fi dhurriyyatihi zalimun.
Da Allah ya ce la yanalu ahdi adh-dhalimin, kamar Allah yana bawa Ibrahim labari ne kan cewa a cikin ƴaƴansa za a samu azzalimi. La yanalu ahaduhu, alƙawarin Allah ba zai kai gare shi ba. Wala yanbaghi ay yuwalliyahu shay'an min amrihi, kuma bai dace Allah ya jibinta cikin ƴaƴan badadayensa. An gane ko? To kaga wannan yake nuna shugabanci na addini sai wanda ya cancanta, ba gado ba ne. Dan ka zama ɗan shehi baka yi karatu ba, kawai babanka ya mutu dole a naɗa ma rawani ka ja mutane ko da ƙarfin tuwo, to wannan ba addini ba ne ba. Annabawa in akwai ƴaƴan da suka cancanci su yi gado to ƴaƴan annabawa ne, amma ko su in ba su cancanta ba Allah yana cewa a'a. Da haka mu kiyaye wannan, shugabancin addini ba gado ba ne ba, shugabancin addini cancanta ce. Ibn Kasir ya ce waqtara Ibn Jarir anna hadhihi al-aya wa in kanat zahira fil khabari annahu la yanalu ahadi Allah bil imamati zaliman ففيها إعلام من الله لإبراهيم الخليل عليه السلام أنه سيوجد من ذريتك من هو ظالم. Wannan ayar Ibn Jarir ya ce duk da cewa labari take ba wa Annabi Ibrahim cewa ba za a alkawarin Allah na shugabancin addini ba za a ba azzalimi ba, to kuma a lokaci guda tana gaya wa Ibrahim ne a fakaice cewa a 'ya'yanka za a samu azzalimi. To ashe wannan yake nuna dan ka zama mutumin kirki Allah zai iya jarabarka da ɗa na ɓata gari. Kar ka ɗauka Allah tsana ka yi, ba tsana ba ce, yin abin da ya ga dama ne a cikin bayinsa. Yau sau da dama lalacewar ‘ya'ya ba gajiyawar iyayensu ba ne ta fuskar ba su tarbiyya, jarrabawa ce. Domin ba za ka ce Annabi Ibrahim ya gaza ta fuskar tarbiyya ba, amma a ‘ya'yansa akwai ɓata gari, Allah ya faɗa. Ba za ka ce Nuhu ya gaza ta fuskar tarbiyya ba, amma ɗan Nuhu na cikinsa akwai ɓata gari. Ban laifin da ɗan Nuhu yake yi ma da yawan ‘ya'yanmu yau da muke kuka suna laifi ba su irin wannan ba. Ɗan Nuhu shirka yake yi. Kai kila yanzu ɗanka an jarabce shi ne da sata, an jarabce shi da bin mata, an jarabce shi da shaye-shayen kayan maye, to duk wannan bai kai shirka ba. To amma dai shi ɗan adam zaka samu akwai abin da ya fi damunsa, a ce ɗansa yana bin matan banza, ɗansa yana shaye-shaye, shi wajensa da sauƙi akan a ce ɗansa yana ne shirka. To amma shi kuma a wajen Allah shirkar ta fi girma sama da wa'yancan, wa'yancan duk ƙasa suke. To da haka mu fahimci wannan da kyau. Fahimtar irin wannan a rayuwa zai rinka sassauta maka damuwa. Kar ka ɗauka dan ɗanka kaza ba na gari ba ne, matarka kaza ba ta gari ba ce. Annaba ma Allah ya jarabce su da mata ba ta gari. Baka da yadda ka iya. Allah ya kaddara sai ka zauna da ita, ko kana zama da ita saboda wata maslaha, amma duk da haka ba mutuniyar kirki ba ce. To ba kai ne farau ba. Wani zaka samu Allah ya jarabce shi da wata mata, in ya rabu da ita ji yake kamar zai mutu, kuma ya tabbatar ba mutuniyar kirki ba ce, kila tana yawan banza tana bin mazaje. To amma duk da haka auren su bai ɓaci ba, in ya ga zai iya zama da ita. Saboda me? Abin da ake tsoro idan yanzu ka ce masa sakatta sai ya sake ta, to yanzu babu aure tsakaninsu, kuma ba zai iya rayuwa sai da ita ba, sai kuma yana lalata da ita, sai kuma yana binta kuma a banza. Wani mutum ya zo ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zargi nake ba fa, ina da tabbas matata tana bin maza. Manzo Allah ya ce sakata, ya ce wallahi ba zan iya ba. Sai ya ce riƙe kayanka, ba shikenan ba. To kaga wannan shine rayuwa, wannan shine rayuwa. Mu gane duniyan nan ba mu muka yi kanmu ba, yin mu aka yi, kuma ba mu isa sai abin da muke so ya faru ba, wallahi ba mu isa ba, sai abin da ake so da mu ne zai faru. To in ka tsayar da kanka a wannan matsayin ka fahimci rayuwa sai ta zo maka da sauƙi. Amma ka rinka jin ya ni ina kamar wani ɗana zai zama wani, ya za yi ɗana ya fanɗare, me ban masa ba? A'a, ka manta me kai. Yo ba ɗanka ba, kai kanka ka isa sai abin da kake so zai same ka? Baka isa ba. To mu bi rayuwa a hankali. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Malikiya, Ibn Khuwaiz Mandad al-Maliki, ya ce az-zalimu la yasluhu an yakuna khalifatan wala hakiman wala muftiyan wala shahidan wala rawiyan. Duk mutumin da yake azzalimi, ana nufin kafiri, mushriki ko mai aikata manya-manyan laifuffuka na addini wanda musulunci yana, to bai dace ya zama shugaba ba, bai dace ya zama mai hukunci tsakanin mutane ba, bai dace ya zama mai ba da fatawa ba, bai dace ya zama shaida ba, bai dace ya zama wanda zai rawaito magana a karɓa daga wajensa ba. Sai Allah ya ce
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم
Allah ya ce wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi, kuma ka gaya wa mutanenka lokacin da muka sanya ɗaki ya zamo wajen kokkomawar mutane. Lafazin mathaba a larabci daga thaba yathubu ne, raja'a yarji'u. Ubangiji yayi wa Ka'aba wata alfarma, ya sanya mutane suna da shauƙinta. Mutum zai je ya sha wahala a Makka, ya ji kamar zai yi kuka, ƙila guzurinsa ya ƙare, jirgi ya saba masa alƙawari, duk hankalinsa ya tashi. Wani sai ka ji a can yana shi dai in ya dawo ba zai sake komawa ba, amma ana sauke shi a iyakar ɗin garinsu sai ji ina ma a mai da shi, saboda ba wani gari da Allah yawa wannan baiwar sai garin Makka. Yo in ba Makka ba, ina ne garin da zaka rinka bi kana magiya a baka ticket ko a maka biza, ana ƙara ma kuɗi, ana jan ranka, ana kaza, amma kana jin eh dai sai ka ji, sai garin Makka. To Allah ya wa garin wannan alfarman ne sakamakon wani abu guda ɗaya da ya faru. Abin da ya faru shine Allah subhanahu wata'ala da farko ya sanya Annabi Ibrahim a farkon rayuwarsa bai samu haihuwa ba. Ibrahim sai da ya kai wajen shekara 100 ko 120 a tarihi, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, sannan aka yi masa haihuwar fari. Uwar gidansa ita ce Nana Saratu. Nana Saratu, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, a wannan lokaci babu wata mace a duniya mai kyanta. To a ƙasar Misra a wannan lokaci akwai wani azzalumin sarki. Shi sarkin ƙwacen mata yake yi, kuma shi baya ƙwace mace sai ya tabbatar da cewa mata aure ce. Shi shedancinsa kenan. Idan zai ganka da mace, in ka ce yayarka ce ko ƙanwarka ce, ba ruwansa da ita, amma in ka kuskure ka ce matarka ce, to an gama yawo. To wata rana sai tafiya ta kama Annabi Ibrahim da shi da matarsa Saratu daga ƙasar Iraki, kuma dole sai ya gifta ta ƙasar Misra. To ya je wucewa sai fadawan wannan sarki sai suka tare shi, sai suka kama su. To Ibrahim yana da labarin sarkin Misra na wannan lokaci da irin ta'addancin da yake na yi wa matan mutane fyaɗe. To shine sai Annabi Ibrahim ya ce da matarsa Saratu, idan an kai ki wajen sarki, kar ki ce masa ke matata ce, ki ce ke ‘yar uwata ce. Domin ai ‘yar uwar tasa ce, tunda mai imani ce a lokacin, daga shi sai ita a duniya kaɗai su ne musulmai. Almu'minu kuma almuslimu kuma akul muslim. To shikenan da aka kai Nana Saratu wajen wannan sarki, ya yunkura zai yi fasikanci da ita, zai taɓa jikinta, sai Allah ya hana shi. Sai jikinsa ya haurawa, ya yanke jiki ya faɗi kamar wanda shokin ya taɓa. Bayan ya tambaye ta me tsakaninki da wancan mijin namijin, sai ta ce ai ɗan uwana ne. Amma duk da haka saboda kyanta ya kasa jurewa. Ya sake yunkura zai sake taɓa jikinta, Allah bai bashi iko ba, ya sake yanke jiki ya faɗi, sai da ya haka sau uku. To shine sai ya sauri ya kirawo fadawansa ya ce ku zo ku fitar min da wannan matar, ba mutum kuka kawo min ba, aljana ce. To wajen ai sauri a rabin sai ya bata kyautar baiwa, baiwar ita ce Nana Hajara. To wannan baiwar Saratu ce asali. Bayan Saratu ta dawo wajen mijinta Ibrahim, ya ce me ya faru, ta gaya masa, ta ce ka gama har kyautar baiwa ya mun. Ya ce shikenan mu tafi. To ita kuma Saratu da yake matar kirki ce, ta tabbatar cewa a wannan lokacin ba wani abu da yake damun mijinta Ibrahim sai abu ɗaya, shine rashin haihuwa. To kuma ita a lokacin malaman tarihi suka ce tana shekara 80. Ai shekara 80 kuwa ai ta yi bankwana da haihuwa. A wani ƙaulin aka ce shi yana shekara 120, ita kuma tana shekara 100, ya girme ta da shekara 20. To a ƙarshe dai Nana Saratu sai ta ce da Ibrahim, wannan baiwar da aka bani ita, idan ka yarda mai da ita mata, auratta ta yi Allah ya ba ku ɗa da ita. To shikenan sai Annabi Ibrahim ya yarda ya karɓi wannan mata ta biyu, ita ce Nana Hajara, sai ya mai da ita matarsa. To ana haka sai ta samu ciki, ita amaryar. To shine aka samu cikin Annabi Ismail. To lokacin da Nana Hajara ta haifi Ismail, to ita kuma Saratu abinka na mata sai kishi ya motsa mata. Ita an zauna da ita tsawon shekaru aru aru bata haihu ba, yanzu ga wata rana tsaka ta zo ta samu ɗa, kenan za ta ƙwace gida da mai gida. To sai hankalinta ya tashi. To shine Allah dan ya kwantarwa da ita Saratu hankali, saboda ta yi bajinta, ta yi abin ayaba. Sai Allah ya ce da Ibrahim, ka ɗauki Hajara da ɗanta Ismail ka kai su dajin Makka. Lokacin Makka daji ce, fili ne fetal, ba kowa a wajen, ba gari. To shine Annabi Ibrahim, kamar yadda ruwaya ta nuna cikin Sahih Bukhari, ya ɗauko na Hajara da ɗanta Ismail, ya taho da su tinkis tinkis har ya kawo su inda Ka'aba take a yau. Da ya zo sai ya aje su a nan, Ya bar musu jakar dabino da jakar ruwa, sai juya zai tafi. To shine ita Hajar sai ta biyo Ibrahim, tana Ibrahim ya za ka zo ka aje mu a wannan daji, ba kowa, ba kaza, ba kaza. Ibrahim ko kula ta bai ba. Malamai suka ce saboda idan ya kula ta zuciyarsa za ta iya yin rauni, to idan zuciyarsa ta yi rauni ita ma ba za ta jure ba. To amma ita na Hajara ta san ɗabi'ar Ibrahim, duk abin da yake yi zai ce Allah ne ya ce, Allah ne ya ce. To shine sai ta tambaye shi ta ce Allah ne ya ce kai mana haka? Sai ce ƙwarai kuwa. Sai ta ce izan la yudayyuna, in haka ne ba zai tozarta mu bai tafiyarka. To Ibrahim sai ya batta a haka, ita kuma sai ta koma ta je ta ci gaba da rainan ɗanta. To da Ibrahim ya san yayi nisan da ba ta ganin sa, to shine sai ya juyo ya ɗaga hannu yake taiwa garin Makka addu'a, wanda waɗannan suna daga cikin addu'o'in. Ya ce ya Allah Maɗaukakin sarki, kai wa garin albarka, kai musu kaza, kai musu kaza, kai musu kaza. To gabanin yayi addu'ar sai da ya nuna karaya a gaban Ubangiji, ya kankan da kai, ya ce rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyuqimus sala. Allah ka ga na zo na aje zuri'ata, yana nufin matarsa da ɗansa, biwadin ghairi zi zar'in, a kwari inda ko ciyawa ba ta fitowa saboda bushewa wajen, tsantsar sahara ce. Sai ce rabbana li yuqimu sala, Allah ya kasa in yi haka ne dan a samu tushen sallah, a samu ɗakin Ka'aba wanda shine zai zama alƙiblar duk wani masallaci a duniya. Sai ce rabbana faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, Allah ka sa zukatan bayi su rinka shauƙin su tun ba a yi garin ba. To wannan shine asalin inda yasa mutane suke da ƙauna da shauƙi na wannan gari mai albarka. Duk wahalar da zaka sha, duk wulakancin da za a yi maka, zaka ga in dai kana da imani maka ba ta fita daga ranka. A ce yau an dawo ma da fasfot baka samu biza ba, an maka kaza, kai wasu lokaci har sai a ce ma sai ka yi shekara kaza za a sake. Mutane fa sai su zo suna yanke fatar hannunsu wai don su a sake musu fasfot, dole dai su koma Makka. Wani abu ya taɓa faruwa a garin Makka mai ban mamaki. Irin takarunmu da suke zuwa zama, askarawa suka biyo wani a guje, da suka biyo shi a guje a guje a guje, garin gudu ya faɗo daga wani gini mai tsawo, ya faɗo a ƙasan ginin kuma akwai gini da ake wanda ba a gama ba, irin rodi di ya fita ɗin nan, wallahi ya faɗo ciki, rodin ya huda shi, take mutu. To shine wani mutumin Bangladesh yake tambayar wani ɗan Najeriya, wai kowane irin maita kuke wa garin nan ne haka? To shine ya bashi amsa ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi ce, faj'al afidatan minan nasi Tahawi ilaihim ce. Kuma wannan haka ne, in ba haka ba ko Najeriya aka yi maka haka mahaifaka ba sai ka bar garin ba. Mutane nawa ne suka bar garuruwansu, wani saboda kawai an kada shi aure fa. Yanzu ka je mutanenmu da suke zaune a irin kurmi na kudancin Najeriya, wani Lagos, wani yana Port Harcourt, za ka samu wani tsoho shekararsa 40 bai taɓa sake zuwa ƙauyensu ba. In ka tambaye shi me ya faru, ya ce mata aka kayar da shi. An kada shi mata ya bar garinsu shekara 40, amma ba zai iya wa maka haka ba.
Ba da lada.
Amma ka je duk ƙasashen Afirka ta yamma, ta gabas kai, ta gabas, ka rinka ganin mutanenmu. Duk inda ka ga mutumin Najeriya, musamman ɗan arewacin Najeriya, ko Bahaushe, ko Bafulatani, ko Babarbare, kowace ƙabila, in ka ganta a Chadi, tafiyar aikin haji ce ta kai mu. Sudan, tafiyar aikin haji ce ta kai mu. Ina ne? Duk a waɗannan ƙasashen mun zama indijin. Yanzu idan ka je Chadi akwai Hausawan Chadi, amma asali a kabilar Chadi ba Hausawa, daga nan suka tafi. Me ya kai su? Tafiyar aikin haji ce. Daga yada zango wani zai zauna kwana ɗaya biyu kamar wasa sai ya aure, shikenan yayi iyali. Ana wannan ya nuna maka irin shauƙin dai da mutane suke da shi zuwa ga wannan ƙasa mai albarka. To shine Allah ya ce ka tuna wa mutane lokacin da mu muka sanya garin ya zama haka. Ba wai wani abu ne ya sa garin ya zama haka ba, a'a ƙaddarawar Ubangiji ce. Shine wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi, tuna yayin da muka sanya gari ko ɗakin Ka'aba ya zama waje da mutane suke zuwa ba sa ƙosawa ba sa gajiyawa. Wani alhajin zaka ji ya ce maka yau shekararsa 60 bai taɓa fashin Arfa ba. Sai ka je Arfa an yi aikin haji da kai, idan kana tattaunawa da alhazai zaka rinka ji wani zai ce maka wannan ita ce arfarsa ta 40 tun da ya fara bai yi misin ba. Wani zai ce maka wannan ta 60, wani zai ce maka wannan ta 70, banda umara tsantsagwaran aikin haji tun da ya fara bai fasa ba. Na san wannan abin da yawa a wajen alhazanmu musamman a jihar Kano zaka ji suna faɗa. Da zarar Allah ya baka dama zaka je aikin haji sai a ce to in ka je ka roƙo ka ci gaba.
Da haka babban addu'o'in da zaka ga alhazai suna yi mafi muhimmanci, Allah ka sa shekara mai zuwa ma a yi da mu, wata ma a yi da mu, wata ma a yi da mu. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce mu muka kaddara haka linnasi ga mutane, wa amnan kuma muka sanya shi wannan gari ya zamo amintaccen gari. A lokacin da mutanen jahiliya suke cikin tashin hankali, babu security a duniya, kowace ƙasa ta kama da wuta, ko ina ana yaƙe-yaƙe, faɗan ƙabilanci, faɗan masu kama bayi, faɗan kaza, faɗan kaza. To amma tun a wannan lokacin Allah ya sa ba a faɗa a Makka. Mutanen jahiliya duk da ba musulmai ba ne a lokacin, amma suna mutunta garin. Allah ya kaddara wa garin zaman lafiya da jin girmansa a zukatan bayi, ko da maguzawa ne kuwa. Shine Abul Aliya ya ce wa amnan minal aduwi, garin Allah ya amintar da shi daga makiya. Wa ayyuj'ala fihi silahu, Allah madaukakin sarki ya kaddara ba a daga makami a garin. Wa qad kanu fil jahiliyyati yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, alhalin a lokacin jahiliya mutane duk a gefen Makka ana cikin fada da tashin hankali, ana kama mutane. Shine Allah ya ce awalam yakfihim anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Yanzu mutanen Makka bai ishe su su gane girman da Allah madaukakin sarki ya ba su ba da mutunta garin su da yayi, ya sanya garin ya zamo mai aminci, amma a gefen su ko ina wuta na ci. Ibn Kasir ya ce wa madmunu hadhihi al-aya, saƙon da dai wannan aya take isarwa a dunkule, anna Allah ta'ala yadhkuru sharfal baiti, Ubangiji yana so ya nuna mana girma da darajar ɗakin Ka'aba ne. Wa ma ja'alahu mawsufan bihi shar'an wa qadara, da abin da Allah madaukakin sarki ya sanya wa ɗakin na sifofi na duniya da kuma na shari'a, min kaunihi mathabatan linnasi, ta yadda ya sanya shi ya zama wajen sabon mutane, ai ja'alahu mahallan tashtaqu ilayhi al-arwahu, ya sanya shi wajen da zukata suke shauki na zuwa, wa tahinnu ilayhi suke begensa, wala tuqda minhu wataran, ko wala taqdi minhu wataran, kuma ba sa jin sun kosa da shi, walau taraddadat ilaihi kullu amin, ko da duk shekara sai ka je, to amma in shekara ta dawo wani lokaci in baka je ba sai ka ji baka jin daɗi. Kai ta kan kai wani lokaci fa alhazai a Kano suna ɓuya ba sa so a gansu. Idan aka yi aiki lokacin aikin hajji yayi ka samu matsala baka je ba, to baka fitowa mutane su ganka, saboda jin nauyin ya za a yi a ganka baka je aikin hajji ba. To da haka shine Ibnu Kasir ya ce walau taraddada ilaihi kullu amin istijabatan min Allah ta'ala li du'a'i khalilihi Ibrahim alaihi salam. Ubangiji madaukakin sarki yayi haka ne dan ya amsa wa Annabi Ibrahim addu'arsa da ya ce faj'al af'idatan minan nasi ta'awi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. To sannan Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Kuma tuna lokacin da muka ce da mutane ku riki maqamu Ibrahim ya zama wajen sallah. Shi maqamu Ibrahim wani dutse ne wanda Annabi Ibrahim ya hau a matsayin kafir lokacin da yake gina Ka'aba. Da ginin ya fara tsawo sai Isma'ila ɗansa ya je ya samo masa dutse sai ya ɗora, sai yake hawa dutsen Ibrahim yana miƙa masa bulo suna ginin. To wannan dutsen da Ibrahim ya gama aikin Ka'aba gina ta, da ya zo daidai ƙofa sai ya manna shi a nan. A nan dutsen yake da asali. A zamanin Sayyidina Umar ne ya ciro shi daga nan sai ya dawo da shi wata kusurwa ta Ka'aba. Za ka ga yanzu idan ka je ga Ka'aba ga wani gefe can an yi wani gidan gilas mai ruwan gwal. To wannan gidan gilas ɗin cikinsa wannan dutsen ne. Shi ake kira da maƙamu Ibrahim. Abin nufi wajen da Annabi Ibrahim ya rinka hawa a lokacin ginin Ka'aba ya mai da shi kamar sakafur. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo aikin haji, bayan ya idar da sallah, a ya idar da dawafi kewaye guda bakwai, to sai Sayyidina Umar ya kira masa ya ce ya ma'aikin Allah, dama akwai wata sallah raka'a biyu da ake in an yi dawafi, in kai dawafi ko da yaushe guda bakwai za ka yi sallah raka'a biyu. To da ba a daidai makamu Ibrahim ake ba. Sai Sayyidina Umar ya ba manzo Allah shawara ya ce ina ma dai wannan sallar da ake a rinka yin ta a daidai makamu Ibrahim. Sai manzo Allah ya karɓi shawarar. Shine Ibn Kasir ya ce wa qala Sufyanu Sauri, Sufyanu Sauri ya ce an Sa'id ibn Jubair daga Sa'id dan Jubairu ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Qala Sa'id ibn Jubair ya ce alhajaru maqamu Ibrahim nabiyillah. Shi wannan dutsen shine wajen tsayuwar Annabi Ibrahim lokacin da yake gina Ka'aba, annabin Allah. Yace qad ja'alahu Allah ta'ala rahmatan fa kana yaqumu alaihi wa yunawiluhu Isma'ilu alhijarata. Ibrahim yana tsayawa a kansa, sannan Isma'il yana miƙa masa dutse a lokacin da suke aikin gina Ka'aba. Wa rawa Ibn Abi Hatim an Jabir Ibn Abi Hatim ya rawaito cikin littafin sa na tafsiri daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, yuhaddithu an hijjatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir yana ba da labari game da aikin hajjin Annabi. Qala, sai Jabir ya ce, lamma dafan nabiyyu, bayan Annabi ya gama dawafi, qala lahu Umaru, zai yi sallar na raka'a biyu da ake bayan dawafi, sai Sayyidina Umar ya zo ya ce da shi, hadha maqamu abina Ibrahim, ya ce wannan shine inda babanmu Ibrahim ya rinka hawa wajen gina Ka'aba. Qala na'am, sai Annabi ya ce eh. Qala, sai Sayyidina Umar ya ce, afala nattakhidhuhu musallan, to ya ma'aikin Allah, ina ma dai mu mai da wajen ya zama inda ake yin sallah raka'a biyun nan bayan an gama dawafi. Fa anzalallahu azza wa jal wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Da haka sai Allah ya saukar da aya cewa lalle wannan abin a yi shi haka. To mu lura da kyau, wani yanzu zai zo irin masu aqidar kushe hadisai sai ce kenan wannan ya nuna Umar ma shi yake faɗa Allah ya yi. To ba haka ba ne ba. Yanzu kamar shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu zo mu ji a gaba, ai Annabi Ibrahim shi ya roƙi cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tashi annabi a zuri'arsa. To a nan sai ka ce kenan Annabi Ibrahim shi yasa Allah ya aiko Annabi Muhammadu? A'a. Wato al'amarin Allah biyu ne. Akwai abin da Allah ya kaddara zai yi kayansa, kamar yadda duk wata kaddara da ka sani haka ce. Duk wani abu da zai faru Allah ya riga ya gama tsara shi tun kan ya halicci duniya. To amma Allah yakan sa wa komai sababi. Ina fata an gane. Allah yakan sa in ka roƙi kaza zan ma kaza, amma tun kan kai roƙon fa ya kaddara zai me zai baka. Ba wai roƙonka ne yasa ya baka ba, amma shi roƙon sababi ne. To da haka saukar da wannan aya, Allah ya kaddara sababin shawarar Sayyidina Umar ce. Shi kuma annabi duk da kasantuwarsa annabi bai wuce a bashi shawara ba, domin Allah ya umarci annabi ya rinka neman shawara. Inda shawarar ba za ta yi masa amfani ba, Allah ba zai ce nema ba. Ubangiji ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawli fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Ka rinka neman shawarar su. To da haka manzo Allah yakan nemi shawarar sahabbai, sukan bashi shawara, kuma wani lokaci in suka bashi shawara, shawarar sai ta dace, nassi ma sai ya sauka ya karfafi shawarar. Ba wai shawarar tasu ce ta sa Allah ya ba, Allah daman ya shirya zai yi, amma haka ya ga dama ya sa sababi. Sababin saukar ayar shine wane ya ba da shawara, mu kuma in ya ba da shawarar sai mu saukar da aya a lokacin, amma ba wai dan da shawararsa ne asali muka yi abun ba. To da haka mu fahimci wannan, dan su da dama akwai mutumin da yake da bakin mara lafiya. Ka san mara lafiya idan ya sha ruwa sai ya ce maka ruwan ɗaci ne da shi. To ruwan shi ne mai ɗaci ko bakinsa ne mai ɗaci? Yanzu kai in ka sha ruwan sai ka ji shi garau, saboda kai baka da matsalar rashin lafiya. Amma shi saboda yana da matsalar rashin lafiya, in ya sha ruwan sai ruwan ya zame masa mai ɗaci. To mutane akwai waɗanda suke da irin waɗannan zukatan, zukatansu a gurɓace suke, duk abu mai kyau in ya shiga sai sun gurɓata shi, sai sun canja shi. Da haka masu aƙidar su zagi sahabbai sai su fake da wannan, ai an fifita ma sahabbai akan annabi, don su samu damar su ci mutuncin Umar ko su ci mutuncin wani makamancin haka. Allah shi ya ce annabi ya nemi shawarar sahabbai, ba ko shakka ba wani musulmi da yake tunanin akwai wani sahabi da ya kai annabi, babu shi. To amma duk da ba su kai shi ba, Allah ya ce ya nemi shawararsu. Saboda me? Saboda ita baiwar Allah ya raba ta a wajaje daban-daban. Kai annabta ya baka, annabtan nan ta shaƙe komai, amma kuma tare da haka Allah bai hana waɗansu su baka shawara ba. Ina fata an gane. Kuma su baka shawara, kuma shawarar ta zama mai kyau. Tare da shawara dan an ce a bawa da shawara ba ana nufin dole ya karɓa ba. Amma duk lokacin da kake jin kafa ƙarfin a baka shawara, to ka ɗora kanka a wani level, zaka kai kanka zuwa ga halaka. Cewa ba zan karɓi shawara ba alama ce daga cikin alamomin girman kai. Annaba kuma ba za su yi haka ba. To da haka mu fahimci wannan da kyau. Da haka Sayyidina Umar ya ce da manzo Allah, ina ma dai mu mai da wannan waje ya zama wajen sallah. Sai manzo Allah ya karɓi wannan shawara, sai ga aya ta sauka. Ubangiji ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Umar Ibn al-Khattab, Umar dan Khattab yakan kidanya wannan cikin baiwar da Allah ya masa. Umar yakan ce wafaqtu rabbi fi thalathin, na dace da Ubangiji na cikin abubuwa guda uku, ma'ana na faɗi wasu abubuwa guda uku kuma Allah ya goyi da bayana. To ko kai ne Allah ya goyi da bayanka ba za ka ji daɗi ba? Yo ba Allah ba ma, shugaban ƙasa ya turo ya ce abin nan da ka faɗa mun yi endorsing, ya za ka ji? Ma'ana yanzu ɗin nan za ka ga mutane sun fara kewaye gidanka, a ai yana da matsayi, ai shugaban ƙasa yana goyon bayan maganarsa, sun zo neman alfarma. To ina ga ubangijin talikai ka faɗi magana ya tabbatar, ai dole za ka ji daɗi. To To shine Umar yakan faɗi wannan min babit tahaddus bi ni'matillahi. Yace abubuwa guda uku ne Ubangiji ya goyi bayana. Abu na farko ya ce qultu ya rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, law ittakhadta min maqami Ibrahim musalla, ina ma kamar da maqamu Ibrahim ya zama wajen sallah. Yace fa nazalat wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Abu nabi ya ce wa qultu ya rasulullah, kuma nace ya ma'aikin Allah, yadkhulu alayka albarru wal fajir, mutumin kirki da mutumin banza duk yana shigowa gidanka. Bisa ga ɗabi'a ta manyan gida, gidajen manya zaka samu kowa na shiga. Yanzu idan ka je gidan gwamnati kowa zaka ga yana shiga, saboda gidan shugaban kasa ne, shugaban kasa babba ne. Gidan gwamna zaka ga kowa na shiga, gidan sarakai zaka ga manya-manyan kofofin da ake yi saboda kowa na shiga. To har gidan manyan attajirai haka al'adar take a da, zaka samu kowa na shiga. To haka gidan manzo Allah, domin kowa zai zo wajenka, kowa zai zo da bukatarsa, wani zai zo tambaya, wani zai zo neman shawara, wani zai kawo ƙara. To da a gidan annabi kowa in ya shiga direct yana zuwa ɓangaren matan annabi, a kowane hali kuma zai iya ganin su. To Umar ya ce sai na bawa annabi shawara, na ce ya ma'aikin Allah, ya za ka bar gidanka kowa ya rinka shigowa? Ina ma dai ka ware wa matanka wani ɓangare, kai musu part, ka yanke, ya zama ba direct in an zo ake zuwa wajensu ba. Umar ya ce take sai Allah ya saukar da ayatul hijab, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Wasu malaman suka ce ba wannan bace, a'a, ta cikin suratul ahzabi, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Daga yanzu in kun shigo gidan annabi kuna so ku tambayi matan annabi wani abu, to ku daina zuwa gadan gaskai tsaye, ku rinka tsayawa daga bayan katanga ku yi magana a miƙo muku. To kaga wannan ma shawara ce. A nan ma wani sai ya ce wai ai annabi sallallahu alaihi wasallama kenan bai san kishin matansa ba sai da Umar ya gaya masa. To kaga wannan ma irin waccan magana ce da na faɗa. Wannan wanda yake garinmu, wanda yake Kano, wanda aka kama shi aka ɗaure, wannan abubuwan duk ya rinƙa wa annabi, sai ya ɗauki bakar magana ya gaya wa manzo Allah, sai ya ce wai kare annabi yake, bayan asali babu ita. Ai sai da abu kake korewa, abin da babu mai ka kore, sai dai kai ka kirkiri kayanka. Da ya zo kan wannan hadisin haka ya ce wannan ya nuna wai an nuna annabi bai san mutuncin matansa ba, bai san kiman matansa ba, wai Umar ne ya koya masa. Ina wannan magana take nuna haka? Yanzu wani ba zai zo abokinka ya baka shawara akan matarka ba? Kai kanka idan wani abu ya sami ka tsakaninka da matan naka na rigima, baka gayyato abokanka wani lokaci su shiga ciki? To wannan yana nuna sun ya fi ka san matan, ya fi ka sanin kimar su? Ba haka ba ne ba. To wannan canjawa Allah maganganunsa ne. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku, Umar ya ce fa qultu, na sake cewa da manzon Allah da matan annabi, wani lokaci da aka samu saɓani gidan ma'aiki, matan annabi sallallahu alaihi wasallam suka haɗe wa annabi kai irin na kishi. To shine Umar ya fito ya gaya musu, ya ce wallahi in ba ku daina ba, ina jawa muku kunne, Allah zai canja wa annabinsa da matan da ba ku ba. Har ɗaya daga cikin matan annabin, wanda in ban manta ba na Safiya ce ko na Sauda, sai da ta ce masa wai kai Umar ba wanda zai shigo sha'anin matan annabi sai kai. Kamar kai ne wata rana a samu faɗa tsakanin matarka da abokinka. Kun san mata sukan yi kishi da abokai, musamman idan matarka ɗaya sai ka ƙara aure kuma ta ga wani aboki tare kuke, a ai an gama faɗa ya kullu. Zaka ji ta ashe wannan nan munafiki ne. Saboda su a wajen mata munafurci shine a zuga mijinsu ya kishiya, su shine definition ɗin munafurci. Da kaji tana ashe ina ganin sa sumumi sumumi, ashe munafiki ne, to ya zuga mijinta yayi aure ko shi ya masa abokin ango. To da ka dai wata daga cikin matan annabi ta ce da Umar, wai kai Umar ba wanda zai wa annabi magana game da matansa ne sai kai? To sai kuma ga aya ta sauka tana goyon bayan abin da Umar din ya faɗa. Ubangiji ya ce asa rabbuhu in dallaka kunna ay yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin, har zuwa ƙarshe. Al-Imam Ibn Kasir ya ce fa hadha kulluhu mimma yadullu ala anna al-murada bil maqami innama huwa al-hajar. Duk wannan kewaye kewayen da malamai suka yi dai maqamu Ibrahim shine dutsen da Annabi Ibrahim ya hau. Sannan ya ce fa ana Anas bin Malik qala ra'aytu al-maqama fihi asabi'uhu alayhi salam. Anas yake ba da labari ya ce ni da kaina na riski wannan dutsen, na gan shi da idona, kuma daga sawun kafar Annabi Ibrahim rudu-rudu a jikin dutsen. Domin yana daga cikin mu'ujizar annabawa, idan suka taka dutse kafarsu tana fitowa akan dutsen. To da haka Anas ya ce na ga wannan dutsen kuma na ga sawun kafar Annabi Ibrahim rudu-rudu akan dutsen.
Wa akhmusahu qadamaihi, har na ga irin kwanan nan ta jikin kafa duk ta fito na Annabi Ibrahim. Gaira annahu azhabahu mashun nas bi aidihim, amma yanzu fa da zaka je a buɗe maka ba zaka ga sawun kafar ba, saboda me? Yace shafar mutane da suke suna ta shafa ya bushe wajen ya muhimmi musalla. Ubangiji ya ce wa ahidna ila Ibrahima, mun yi umarni ga Ibrahim wa Isma'ila da ɗansa Isma'il an ɗahira baitiya, cewa su tsarkake ɗaki na shine Ka'aba. To a nan malamai suka ce bayan an gina ta kenan, domin kissar gina Ka'aba sau biyu a Qur'ani ta zo, ko kuma ta zo da salo biyu. Akwai lokacin da ba a yi ginin ba Allah ya ba da labari, da kuma lokacin da aka yi ginin. Kaga a wannan ayar da muka karanta a baya, wa iz ja'alnal baita, tuna yayin da muka sanya ɗaki, kaga ya riga ya zama ɗaki, an gina shi. To amma a cikin suratu Ibrahim, wa iz bawwa'ana li Ibrahima makanal baiti, tuna yayin da muka nuna wa Ibrahim wajen da zai gina ɗakin, lokacin ba a yi ginin ba kenan. To sannan wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baitiya, kaga lokacin an riga an gama gina ɗakin, ya riga ya zama ɗaki. To yanzu kuma yadda za a kula da shi, maintenance, tsafta da sauransu. Ubangiji ya ce an tahira baitiya, muka ce da Ibrahim da ɗansa Ismail ku tsarkake ɗaki na litta'ifina, dan masu ɗawafi, wal akifina, da masu itikafi, war rukka'i sujud, da masu sallah. Waɗansu malaman suka ce ɗa'ifina su ne baƙi masu zuwa, ba wai masu ɗawafi ba. Duk mutumin da ba ɗan Maka ba ne zuwa yayi ya dawo, ko haji ko umra ko wata hidima ta kai shi, to wannan shi ake kira da ɗa'if. Amma akif wanda yake ɗan gari, ma'ana tsaftar Ka'aba ta shafi baƙin da suke zuwa, su ma suna amfana, ta shafi 'yan gari wanda garinsu ne, su ma suna amfana. To sannan a dunkulewar ruka'i sujud da kuma masu ruku'i masu sujada, ana nufin masu sallah kenan. Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce da Ubangiji ya ce wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'il, qala amarahuma, ana nufin Allah ya umarce su, domin kalmar amru tana zuwa da ma'anar ahadu, ma'ana Allah ya umarce su cewa su yi haka. An yudahhirahu min al-adha, su tsarkake ɗakin daga dauɗa, wan najasi da najasa, wala yusibuhu min dhalika shay'un, kada a bari wani abu ya taɓa ɗakin dangane da haka. To kuma wannan al'amari na Ubangiji subhanahu wataala da ya umarci Ibrahim da Isma'il da shi, zaka je ka tarar mutanen wannan waje Allah madaukakin sarki ya taimaka musu har yanzu akan haka suke. Sau da dama yana daga cikin abin da duk mai hankali kuma mai imani zai yaba wa mutanen Saudi Arabia, ko da iya wannan aikin kaɗai suke yi na addini ya isa ka yaba musu, shine kula da tsaftar waɗannan banɗakuna. Banɗakin da ko shugaban ƙasa ne kai zaka iya shiga cikinsa. 24 hours akwai mutanen da da ka shiga ka fita za su wanke. 24 hours wajen ƙanshi yake yi, ana sa masa turare, kuma ba za ka taɓa zuwa ka ji an ce ruwa ya ɗauke ba. Wanda ni na tabbatar inda wannan ɗakin a Abuja yake da an daina zuwa, domin gwamnatin Najeriya ba za ta iya riƙe shi ba wallahi. Kuma ba wata ƙasa, ba wai na faɗi wannan don kushewa gwamnatin Najeriya ba, ba wata ƙasa da za ta iya wannan. Ku rinka tara baƙi sama da miliyan 20, amma kuna da banɗakin da kowa zai shiga kuma kowa ya same shi kilin, ba wata damuwa. Ai wannan su kansu ba yin su ba ne, yin Allah ne. Ba yin su ba ne, yin Allah ne. Addu'ar Annabi Ibrahim ce, umarnin Allah ne. Shi Allah in ya ce a yi abu kuma aka tashi za a yi, to zai taimaka. Da haka ba za a taɓa samun feluwa ba. To da haka Ubangiji shi ya umarci Annabi Ibrahim da ya wannan, kuma zuri'arsa su suka ci gaba da yi, domin mutanen wannan wajen zuri'ar Ibrahim ne ta hanyar ɗansa Ismail. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce an ɗahira baitiya lit ta'ifina wal akifina wa ruk'i sujud. Qala Ibn Jurayj ya ce qultu li Ata, na tambayi Ata ibn Abi Rabah, ma ahduhu, me Allah yake nufi da wa ahidna, mun yi umarni ko mun yi horo, me ake nufi da ahadu din? Qala amruhu, ya ce umarni ake nufi. Wa qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id dan Jubair ya faɗa ruwaya daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da su tsarkake ɗakin daga masu ɗawafi da 'yan gari da baƙi da masu sallah, sai ce minal ausani, tsarkakewa farko da za su yi wa ɗakin shine su raba shi da gumaka, su raba shi da shirka. Domin da Ka'aba cike take da gumaka, da manzon Allah ya fito Makka ya zo ya fara rusa gumakan, ya fitar da su gumaka 360. To sannan duk wani gunki da yake yankin ƙasar, manzon Allah ya ta sa ana zuwa ana rusa su. To farkon tsarkin da za ka yi wa ɗakin bauta shine kar ka bari a haɗa Allah da wani a cikinsa.
Amma ba wai tsarki kawai na ka fesa masa turare ko ka share datti ba, wannan ma tsarki ne, amma wanda ya fi shi muhimmanci shine tsarki na daudar shirka, tsarki na gumaka, tsarkakewa daga yi wa Allah Maɗaukakin sarki tarayya. Domin idan ɗakin bauta ya zama ana kiran wani ba Allah ba, to dauɗa ce da shi, ko da a share yake, ko da akwai ƙanshin turare a cikinsa. Da haka Abdullahi ɗan Abba zai ce tsarkin yanzu kai da za a ce ka share sai kaga an wulaƙanta ka, ko kuma kai baka shara amma masu shara kana musu kallon wulaƙantattu. To wannan yana nuna baka san kimar ɗakin Allah ba. Ku lura da kyau, za ku ga Ka'aba, cikin ɗakin Ka'aba ba sauran masu shara ne suke share shi ba. Kun san suwa suke share shi? Sarkin Makka, sarkin Saudi Arabia, duk shekara shi yake zuwa a buɗe masa ya shiga da tsufansa ya durƙusa ya share. To aikin da Ibrahim yake yi shi ya isa ya ce ba zai ba? Sanin kimar wajen ne yasa su suke yi da kansu. To da haka wannan yake nuna mana cewa kula da ɗakin Allah ba ƙaramar falala bace ba, ba gajiyawa bace kaga mutum yana sharan masallaci. Shi yasa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata bakar mace 'yar Afirka ita take share masallacin Annabi, sai sahabbai suke mata kallon kamar ba ta da kima. Sai wata rana Annabi sun ɗauka ma Annabi bai san da ita ba. Wata rana kawai sai Annabi yake tambaye su, ina matan nan da take mana shara? Suka ce ai ba ta da lafiya ne. Yace ku kai ni in gaishe ta. Manzo Allah ya je ya gaishe ta, sai ya ce idan ta rasu ku sanar da ni, ni zan mata sallah. Cikin kaddarawar Allah bata mutu ba sai tsakar dare Annabi ya rufe ƙofar gidansa. Tana mutuwa sahabbai suka yi sauri suka yi mata sallah suka binne ta. Ana zuwa sallar asuba da Annabi ya idar da sallah ya juyo ya ce ya labarin matan nan? Suka ce ta rasu. Ya ce mu je a yi mata sallah. Suka ce ai mun binne ta. Ya ce ba na ce ku gaya mun ba. Suka ce ai mun ga dare yayi ka rufe ƙofa, bai kamata mu fito da kai ba. Sai ya ce ku kai ni kabarinta. Aka kai shi kabarinta, ya je ya mata salatul ga'ib ko salatun alal qabr, ya mata sallah tana cikin kabari. To yanzu wannan sallar da Annabi ya mata a cikin kabari, kana tsammanin akwai wani award da za a ba mutum da ya kai shi? To manzo Allah ya nuna muhimmancin aikinta ne, muhimmancin aikinta ne. Da haka mu daina wulaƙanta masu hidiman masallaci. Hidiman masallaci falala ce babba. Zalika wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. To da haka a ƙarshe al-Imam Ibn Kathir yake cewa rawa Abu Ja'far Ibn Jarir an Jabirin qala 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 Allah ta'ala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Ibrahim harrama baitallahi wa ammanahu. Annabi Ibrahim shine wanda ya roki Allah ya sanya Ka'aba ta zamo gari mai alfarma, sannan kuma mutanen garin suka zama masu aminci. Sai manzo Allah ya ce wa inni haramtul madinata, ni ma na roƙa wa Madina irin wannan. Shine kamar addu'ar da Annabi Ibrahim yayi a baya, wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ibn Kasir ya ce wa qad waradat ahadithu ukhra tadullu ala anna Allah harrama Makka qabla khalqi samawati wal ard. Hakika wasu hadisan da yawa sun nuna Allah ya haramta garin Makka tun bai halicci sama da ƙasa ba. To shine abin da na gaya mana a baya. Daman a ilimin Allah Makka za ta zama harami, ma'ana gari mai alfarma. To sannan sababin kuma shine Ibrahim ya zo ya roƙa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya nuna mana ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Saboda lokaci dole za mu tsaya nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.